Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Jam'iyyar Republican da Donald Trump ke yi wa takara ta kama hanyar karɓe rinjaye a majalisun ƙasar, yayin da tsohon shugaban ke kan gaba a manyan kuri'u da aka kaɗa kawo yanzu. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kori ministan tsaronsa. Gwamnatin Najeriya ta ce an yi asarar sama da naira biliyan 300 sakamakon zanga-zangar tsadar rayuwa ta watan Agusta. To ga labaran bi da bi, bari mu soma da wannan labaran. Amurkawa da ɗimbin mutane daga sassan duniya na dakon sanar da cikakken sakamakon zaɓen Amurka da aka gudanar jiya, inda aka fafata tsakanin Donald Trump na jam'iyyar Republican da Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat. Abdulrahman Gambo Ahmad da ke can ƙasar ta Amurka ya aiko mana da rahoto.
Bayan rufe rumfunan zaɓe, hukumomin Amurka sun dukufa wajen tattara ɗaukacin sakamako kafin sanar da wanda ya yi nasara tsakanin Trump da Harris a hukumance. Alhaji Yahuza Abubakar shine sarkin musulmai na birnin New York a Amurka.
Result ɗin nan ba zai fito ba wato sai wurin ƙarfe 10 kusan 12 na America. Wajen a lokacin Najeriya ina jin ko ƙarfe 5 kenan ko 6. Don ya kasance haka nan yana yiwa a ce wasu ba su gama ƙirga ƙuri'ansu ba. To irin wannan kuma yana ɗaukar lokaci a ce an dai tura abin awa ɗaya biyu kamin wani wurin kuma za a ce ana ƙirga da hannu. To irin wayannan ababa, amma almuhimmi duk gaba ɗayansu na jin kamin 12 dare kowa ya san abin da ke akwai insha Allah.
Sai dai Donald Trump na jam'iyyar Republican ya yi zargin yi masa magudi wajen tattara sakamakon zaɓen Pennsylvania, zargin da tuni hukumomin yankin suka musanta. Seth Bluestein shine kwamishinan birnin Philadelphia. Ya ce babu kamshin gaskiya a zargin tafka magudi a Philadelphia. Muna ta tuntuɓar RNC da kuma duk wanda ke da ƙorafi. Mun yi abin da ya dace, komai ya gudana yadda ya kamata. An dai jima ba a ga zaɓen Amurka da ya ɗauki hankulan hatta ƙasashen duniya ba irin wannan. Abdulrahman Gambo Ahmad, Pennsylvania, RFI Hausa.
To dangane da wannan zaɓe na Amurka, wata daga cikin masu kada kuri'a ta bayyana wa Abdulrahman Gambo Ahmad ɗin yadda take ji.
Sunana Hajiya Rafatu Ibrahima.
Shin kin daɗe ne a Amurka?
Na kaman shekara 30 yanzu haka.
A to wannan ai ba ma magana wasu 'yan ƙasar ma kila sai dai ku nuna musu gari.
Haka nan ne.
To tun da kin yi zaɓuɓɓuka da dama a Amurka, ya zaki kwatanta zaɓuɓɓukan baya da kuma na bana da ake yi?
To da bayan da aka yi dai bai yi ƙarfi kamar na bananga. Na bananga dai abin na da kamar da ƙarfi kada, domin shi wannan mai jan kuɗi bai son baki. Shi yasa muna roƙon Allah ya bi bayan mu.
To wata kenan da ta daɗe a ƙasar Amurka, 'yar Afirka kenan. To jam'iyyar Republican da Donald Trump ke yi wa takara a Amurkan ta kama hanyar karɓe ragamar jagorancin majalisun ƙasar a zaɓen da yanzu haka ake ci gaba da aikin kaɗa kuri'u a ƙasar mafi ƙarfin demokradiyya duniya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Duk da yadda hankula suka fi karkata kan wanda zai yi nasarar jagorantar White House shekaru 4 masu zuwa tsakanin Trump da Harris, kowanne guda cikin 'yan takarar biyu na fatan ganin jam'iyyarsa ta samu rinjaye a zauren majalisun don samun sauƙin aiwatar da manufofinsa. Daga yammacin Virginia, gwamnan jihar mai ci Jim Justice na jam'iyyar Republican ne ya lashe kujerar bayan kayar da Joe Manchin na Democrat, yayin da can a Ohio Republican ɗin ta lashe zaɓe ta hannun ɗan takara Bernie Moreno, wanda ya kayar da Sherrod Brown. Alƙaliman da ake tattarawa ya nuna yadda Republican ke samun tagomashi a dukkanin majalisun biyu, inda yanzu kirgen ke shirin sauya salo daga 51 da 49 tsakanin manyan jam'iyyun biyu zuwa wani yanayi daban, musamman idan har Republican din ta lashe kujerun Montana da Wisconsin da kuma Pennsylvania. Alamu na nuna Republican ta yi kankankan da Democrat a jihohin Texas da Florida. A karan farko mata bakar fata biyu sun samu kujerun majalisar dattijan bayan nasarar Angela Alsobrooks da Lisa Blunt na Democrat a Maryland da Delaware.
To yayin da jam'iyyar Republican ɗin ta samu rinjaye a majalisar dattawan Amurka karon farko cikin shekaru 4, shi kuwa ɗan takarar jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya lashe biyu daga cikin jihohi bakwai masu muhimmanci ga 'yan takarar biyu. Abin da ya sa yanzu Trump ke kan gaba da kuri'un manyan masu zaɓe 230, yayin da abokiyar hamkaurawarsa na jam'iyyar Democrat mai mulki Kamala Harris ke da kuri'u 210 kawo yanzu. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kori fitaccen ministan tsaronsa Yoav Gallant a wata sanarwar bazata da ke zuwa daidai lokacin da ƙasar ke fama da yaƙe-yaƙe a ɓangarorin ƙasar da dama. Netanyahu da Gallant sun sha samun saɓani game da yaƙin Gaza, amma ya ci gaba da taka tsantsan kan ɗaukar matakin korar abokin hamayar tasa. To sai dai cikin wata sanarwa da yammacin Talata, Mr. Netanyahu ya tabbatar da rashin fahimtar juna tsakaninsa da Gallant, yana mai cewa babu yarda tsakaninsu a halin yanzu. To gwamnatin Najeriya ta ce an yi asarar sama da naira biliyan 300 yayin zanga-zangar yunwa da aka gudanar a watan Agustan da ya gabata. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima shine ya bayyana haka a fadar gwamnatin ƙasar yayin karɓar yaran da aka kama a lokacin zanga-zanga, inda ya ce an yi asarar kuɗi kimanin naira biliyan 300, ciki har da kamfanoni masu zaman kansu da ɗaiɗaikun jama'a. Ya ce duk da cewa ana da tarin hujjoji kan barna da yaran suka yi, amma shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya umarci a sake su saboda ya damu da halin da suke ciki. Shatima ya hori yaran da su guje wa amfani da ake da su wajen tayar da tarzoma a ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasar ya kuma yi kira ga gwamnoni da masu riƙe da muƙaman gwamnati da su janyo yaran a jiki domin samar musu da ayyukan da za su dogara da kansu. Wannan dai na zuwa ne bayan da babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja ta sanar da janye tuhumar da ake wa yaran kan aikata manyan laifuka, ciki har da cin amanar ƙasa da yunƙurin kifar da gwamnati, ƙasa da sa'o'i 24 bayan da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ba da umarnin sakin su.
To Najeriya ta sake shiga cikin duhu jiya Talata sakamakon lalacewar babbar tashar samar da wutar lantarki ta ƙasa. Wannan shine karo na 10 da ake shiga duhu na ƙasa baki ɗaya a cikin wannan shekara ta 2024, inda gwamnatin tarayya ta yi alkawarin magance abin kunyan na dindindin. Tun misalin ƙarfe 2:30 na rana agogon Najeriya ne ɗaukacin tashoshin rarraba wutar lantarki suka nemi ko mega ɗaya suka rasa har kawo yanzu. To ofishin shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya sanar da korar wasu tarin sojoji daga aikin soji, ciki kuwa har da tsohon shugaban juyin mulkin ƙasar Lieutenant Colonel Paul Henri Sandaogo Damiba. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Bayanai sun ce an cire wa mutanen 14 rigar soja ne bayan da aka zarge su da cin zarafin aikin soja da kuma zubar masa da mutunci a idanun duniya. Cikin manyan zarge-zargen da ake yi wa mutanen har da haɗa kai da manyan ƙasashen duniya da ba sa ga maciji da Burkina Faso da kuma 'yan ta'adda don kawai cimma wata manufa tasu ta siyasa. Cikin mutanen da aka sallama akwai Laftanar Kanal Evad Somda, tsohon shugaban jandarmeri na ƙasar, da Kanal Bamuni Eve Didier, tsohon kwamandan hukumar sirri, da kuma Kwamanda Fusubila Alphonse Zorma, tsohon mai gabatar da kara a kotun soji ta birnin Wagadugu, da sauransu. Bayanai sun ce mafi yawan sojojin da aka sallama ɗin dama sun daɗe a gidan yari bisa zarginsu da ƙullawa ƙasar maƙarƙashiya.
An gaida Rukayya Abba Kabara. To gwamnatin Equatorial Guinea ta ba da umarnin ɗaukar matakin daƙile lalata a ofisoshin gwamnati bayan da wasu faifan bidiyo na sirri da aka yada shafukan sada zumunta suka nuna shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar Baltasar Ebang Engonga yana lalata da wasu mata a wurare daban-daban, ciki har da ofishinsa. Gwamnati ta ce ta ɗauki matakin ne saboda bullar bidiyon da ke neman ɓata sunan ƙaramar ƙasar da ke tsakiyar Afirka. Kafofin yaɗa labarai na cikin gida sun ce an gano sama da faifayen bidiyo 400 da ake alaka da alfashan babban jami'in na gwamnati lokacin da aka kai wa gidansa samame dangane da wani binciken cin hanci da rashawa da ake masa, ciki har da matan manya-manyan jami'an gwamnati, kanuwar wato shugaban ƙasa da mai ɗakin shugaban speton 'yan sandan ƙasar da matar ɗan uwansa shi wanda ake zargin kenan. To 'yan sandan Afirka ta Kudu sun sanar da tsare wasu masu haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba har 269 daidai lokacin da suke barin wata mahaƙar ma'adanan zinari bayan da jama'an tsaro suka katse musu abinci da ruwan sha. Sabon kamen ya kai ga adadin masu haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba da aka kama zuwa 834 a yankin Stilfontein. Wato ko a ranar Lahadin da ta gabata sai da 'yan sanda suka kama wasu masu haƙar ma'adanan 565 waɗanda suka fice daga yankin saboda yunwa da kishirwa.
To ga alama dai matsalar da ta biyo bayan kama ƙananan yara da jama'in 'yan sanda suka yi lokacin zanga-zanga a Kano ta zubar da ko kuwa zaburar da wasu shugabannin yankin akan buƙatar haɗa kai domin ceto arewacin Najeriya daga halin da ya samu kansa. Dangane da wannan batu ne dai Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da ɗaya daga cikin dattawan yankin bayan sakin yaran da aka yi a jiya, wato Alhaji Sule Amaniyari Katsina, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Alhaji Sule Ammani Yarin Katsina, a matsayinka na ɗaya daga cikin dattawan arewacin Najeriya, me za ka ce dangane da kamen da aka yi wa waɗannan ƙananan yara wanda ya haifar da cece kuce a kai?
Wato abin da ke faruwa, Alhaji Bashir, mu arewan nan mu muka gina arewanmu da kanmu, ba ne gina mana ita ba, kuma da ita aka gina Najeriya. Kuma shugabanninmu sun yi sakaci ƙwarai da aniya har wannan reni ya zo mana.
Me kake nufi da sakaci?
Sakaci da suka yi shine ba su dubi abin da ɗiyan arewa da talakawan arewa ke ciki ba. Abin da suka lura sai suka yi sakaci, su kansu kaɗai suke so. Yanzu ka dubi wutar lantarki, an san ko suwa suka zo suka ɓata ta wutar NEPA ɗin nan. Kuma suna nan suna yawo da tutoci kala-kala na ƙasashe. Banda su akwai 'yan uwansu na yamma, su ma ka dubi yadda suka hito kwanan nan suna zanga-zanga cewa su jihar suke so, ba abin da ba su hidi ba. Amma duk wannan abu saboda an rena 'yan arewa, ba a yi masu komi ba, kuma ba a masa a yi magana.
Wato kana ga kamar ita gwamnatin tarayya tana fifita wani sashi akan wani kenan.
To Alhaji Bashir, ai wannan duk ɗan arewa in ya tsaya ya tunani, ai ba sai ma an yi tambaya ba. Ba yanzu ka dubi yadda aka hito yaran nan, ka dubi yadda suke yau, ɗan arewa da ya ce kaza sai a ce a kama shi, ko a mai ko a ce kai ya ƙara magana. Su ko duk maganganun da ake a duniya ba maganar da ba su ko ba mai ce masu ƙala.
Ya aka yi ita arewa ta samu kanta a cikin irin wannan yanayi?
Madalla, cewa gabaninmu ne ba abin da suke so kan suke so. Sai ka ji tsohon gwamna ko tsohon sanata ko tsohon minista sai zamna yana zagin dan uwanshi, maimakon ya je ya same shi su zamna, sai su zo cikin gidan rediyo su ce wane ya kaza milki ne, wane ya kaza, wane ya kaza. Dukkan su ya rarrabu kuma duk milki suke mu haɗa, ba arewa ba.
To amma ko su 'yan kuɗin suna irin wannan fashin baki?
Suna yi, amma ba irin namu ba. Mu namu ya munana.
Wato abin da ya sa shugabancin ya taɓarɓare kenan a wannan yanki.
Wannan shine babban abin da ya taɓarɓare mana shugabanci. Amma yanzu tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa ya hito ya yi magana, kuma magana da ita ke nan ta gaskiya. In suna dawowa su dawo su zauna su haɗa kai, su daina kallon wancan, su daina kallon wannan. Kuma wallahi wannan abin da aka yi mana na yanzu na yara, wallahi so min taɓi ne a arewa. In muna tashi tsaye mu tashi tsaye.
To amma kana ga 'yan arewan za su haɗa kansu da wannan kira da ake yi?
Ka san ita uwar bari ba ce maka ake baga ta nan, da kanka za ka ganta. To duk ya fara haɗuwa da uwar bari ɗan arewa.
To yanzu wa zai jagoranci wannan taro na haɗin kan 'yan arewa, lura da cewa an samu rarrabuwar kawuna sosai?
Wallahi Alhaji Bashir, ba wanda zai fara jagorancin wannan jagoranci sai shugabanninmu sarakuna. Duk wani mai mukami ko wanda ya riƙe kowane irin mukami, sarakuna su ne iyayen al'umma.
Sarakunan da gwamnoni ba sa ganin su da kima suke musu hawar kawara su tuba wanda suke so su naɗa wanda suke so.
Abin da ke faruwa, su kansu sun gane ba su haɗa kansu ba. Yau sarakuna in suka haɗu, sarkin musulmi ya kira taron sarakuna yau suka ware magana guda ɗaya.